Ɗinsa ya wuce direct toilet ya shige. Ya fi minti 30 sannan ya fito ya yi shirin kwanciya ya feshe jikinsa da turarukansa masu masifar ƙamshi. Tamkar Zinat na jira ta yi kiransa. Tsaki ya ja ganin ita ce. Sai ma ya rufe wayar baki ɗaya, dama bai daɗe da saka SIM card ɗinsa ba na Najeriya. Ɓangaren su Riyanatu kuwa da dare bayan sun yi komai har da shirin kwanciya, Zuwaira ta shigo. Bayan ta sallami customers. Da sallama ta zauna suka sake gaisawa sannan ta musu murnar kuɓutar su daga garinsu. Sannan ta ce, to da farko dai Mariya 'yar uwata ce. Sannan ni ma mijina ya mutu ina da 'yata za ta yi sa'ar wannan. Ta nuna Riyanatu da ke zaune kanta duƙe. Tana makarantar kwana ajin ta biyar, bai fi saura kwana 8 ta dawo hutu ba. Nan ɗakin ta ne kuke. To yanzu wace sana'a za ki iya? Umma ta ja ajiyar zuciya ta ce ko aikatau na samu lafiya lau zan yi. Zuwaira ta ce to shi kenan ma sai ki mun saboda mai mun wanke-wanke ta yi aure sati 2 da suka wuce. A wata ina ba ta 3,000 kuma ni ke ci da ita, za ki iya? Umma ta ce i insha Allah. Zuwaira ta ce to ita Riyanatu ta yi makaranta? Umma ta ce i wallahi daga aji uku ta bari. Ana ta min surutu wai na bar ta tana karatu babu aure sai ta lalace ta girma ta ganɗame. Murmushi Zuwaira ta ce in baccin abun mutumin ƙauye, duka Riyanatu nawa take? Ai ba ta wuce shekara 17 zuwa 18 ba ko? Umma ta ce i. Zuwaira ta ce to shi kenan insha Allah in sun koma hutu sai a maida ita da Islamiyya ko? Umma ta ce i. A can ta allo take zuwa ta yi izu 34. Zuwaira ta ce masha Allah. Nan suka yi sallama ta ba su guri su sake. Washegari misalin ƙarfe 8:30 na safe Abdallah ya fito cikin ɓacin rai da damuwa a fuskarsa. Straight falon Mom ya nufa ya same ta ita da masu aiki a dining area suna shirya breakfast. Ko da ta lura da yanayinsa tuni ta sallami masu aikin. Bayan sun fita ya zo ya zauna kusa da ita haɗe da aza kansa a gefen kafaɗarta. Cikin shagwaɓa ya ce good morning my mom. Murmushi ta yi haɗe da shafa kansa ta ce morning my son. Ya baƙunta? Turo baki ya yi tamkar yaro ya ce gaskiya mom ba zan iya zama cikin datti ba. Kwata-kwata masu miki aiki ba su iya ba, ni fa na fi son ko'ina na gansa neat. Girgiza kai ta yi haɗe da cewa please my son ka yi haƙuri zan sake kiran Harira ta sake bincika min wacce za ta riƙa kular min da kai. Amma yanzu mu je na haɗa maka ruwan wanka. Kafin ka fito na gyara inda kake so ka ji Abdallah? Mommy ta faɗa cikin rarrashi. Murmushi ya yi ya ce yauwa ko ke fa mom? To amma gaskiya mai tsafta za a samu ko kuma marar surutu. Sannan gaskiya Mommy in ta zo ki yi warning nata a kaina don ba na son shishshigi. Fuska babu walwala ta ce wai yaushe za ka daina wannan miskilancin naka ne? Dama fa jiya da Zinat ta zo gunka haka ta dawo min da kuka wai ka share ta. Kun yi tafiyar ku kai da wannan yaron. Ta ja tsaki haɗe da cewa ni wallahi na rasa wacce jaraba ce wannan. Ku dai ba gari ɗaya kuke ba, aiki ya kawo su a nan, iyayensa na Kano. Daga kun yi makaranta tare ya zo ya wani manne maka, ƙila ma shi ke tura ka ka wulaƙanta Zinat. Kallon Mom ya yi a hankali ya ce ki yi haƙuri Mom. Hafiz ba shi da wani aibu ko wani mugun hali sai kyawawan halaye. Sannan Zinat ban mata komai ba, lokacin sallah ya yi dalilin da ya sa muka fice kenan daga ƙarshe. Zinat ba ta da tarbiyya da kamun kai na 'ya'yan ƙwarai. Ya isa haka ka yi haƙuri za ta canza, ka san dai uwarta ƙawata ce ko? To ba ni son jin komai mu je ka yi wankan. Babu musu ya bi ta har fat ɗinsa. Mom ba ta bar fat ɗin ba sai da komai ya yi yadda Abdallah ke so tukun ta fito da niyyar aiko masa breakfast ɗinsa. Ɓangaren su Riyanatu kuwa cikin yardar Allah suka tashi da safe suka kimtsa haɗe da karin kumallo. Sannan Umma ta fara aikin ta yayin da Riyanatu ke taya ta. A zaman da suka yi da Zuwaira daga jiya zuwa yau sun gane mace ce ita mai kirki da son jama'a. Saboda duk wani abu da za su yi ƙauyanci a kai za ta yi saurin gyara musu shi cikin aminci babu tsangwama. Abba ne ke tsaye gaban dressing mirror yana fesa turaruka. Yana ta sauri da alama fita ma zai yi. Abdallah ya sallama ya shigo yana murmushi haɗe da kallon Abban nasa. Yana gaishe shi. Haɗe da cewa Abba ofis za ka je ne kake sauri? Juyowa yana dariya ya ce a'a my son wallahi tafiya ce ta kama mu har ta tsawon sati 2. Kuma tare da President za mu yi ta zuwa Indiya. Daga nan mu dawo Abuja mu yi wani meeting tukun na dawo. Ni ma da safen nan bayan na dawo daga masallaci saƙon tafiyar ya iso min. Jirgin ƙarfe 9 za mu hau. Fuska babu walwala ya ce Abba gaskiya ni dai ba na son ka tafi. Dududu yau kwana na nawa a Najeriya. Murmushi Abba ya haɗe da cewa sorry ka ji my son ni ma na so mu zauna saboda ina son to buɗe sabon kamfani na ka fara aiki.
Ka riƙa fita ofis, amma insha Allah in na dawo mun yi maganar. Ya faɗa haɗe da ɗaukar wata jaka, yayin da Abdallah ya karɓa da nufin masa rakiya. A parking lot ne yake dubar sa ganin babu Momi a masa rakiyar. Ya ce, wai ina Mom ba za ta maka rakiya ba? Murmushi Abba ya haɗe da cewa a'a mun yi ban kwana ai da ita. Abdallah bai ce komai ba ya shiru har guard ɗin Abba suka buɗe masa gidan baya ya shiga. Nan ya riƙa ɗaga wa Abba hannu haɗe da masa addu'ar sauka lafiya. Haka rayuwar su Umma da Riyanatu ta kasance a gidan Zuwaira mai abinci. Babu kyara balle tsangwama har tsawon kwanaki 8. A yau ne kuma suke jiran zuwan Fatima 'yar Zuwaira daga school kasancewar yau ake hutu. Zazzaune suke a tsakar gida bacin sun gama aikin safe. Zuwaira na ta yanka salat na abinci. Wata dattijuwar mace ta yi sallama. Zuwaira ta amsa fuska sake tana cewa a'a lallai Harira ɓatan kai kika yi a gidan nan. Murmushi Harira ta yi ta ce a'a wallahi na zo mu gaisa ne an daɗe ba a haɗu ba. Nan suka gaisa da Zuwaira sannan Umma ta ce ina kwana. Harira ta amsa haɗe da cewa masha Allah Zuwaira baƙi kika yi ne a gidan? Zuwaira ta ce i ‘yar uwata ce wannan ‘yarta ce. Ba nan suke ba amma sun dawo da zama a garin nan. Harira ta ce masha Allah. Bayan ta ci abinci suka yi sallama ta fice. Harira ba ta fi minti 12 da fita ba sai ga Fatima da masu ɗaukar mata kaya sun yi sallama. Da gudu ta je ta runguma mamanta tana ihun murna. Dariya Zuwaira ta yi ta ce ko auta sake ni, kada ki kada ni, ga baƙi nan mun yi kuma gwaggonki ki gaishe da ita. Jiyowa ta yi la ina kwana. Waccan kyakkyawar fa mama ta faɗa tana nuna Riyanatu da ke kallonta. Murmushi Zuwaira ta yi ta ce ‘yar uwarki ce kuma ƙawarki. Ihun murna ta yi haɗe da zurawa a guje ta runguma Riyanatu saboda Fatima akwai son jama'a. Ita Riyanatu cikin murna ta tarbe ta. Kafin ka ce mai har sun shaƙu da juna komai tare suke yi, har aka kwana aka wuni. Tuni Fatima ta fara ƙoƙarin wayar da Riyanatu da koya mata kwalliya, duk da babu abin kwalliyar don kayanta ba su fi kala 7 ba, su ma kuma duk sun ji jiki. Hakan ya sa Fatima ta ba ta nata kala 4 kuma sabbi, sannan da kayan kwalliyarta suke amfani. A cikin kwanakin duk wanda ya san Riyanatu a ƙauye to idan ya ganta yanzu ba zai gane ta ba, saboda yadda ta canza. Dama ga ta da muguwar tsafta, sai dai matsalar ta guda ba ta son saka gyale sai dai hijabi. Lokacin da Fatima ta koma Islamiyya duk ta damu saboda ita kaɗai a gida ake barinta, kuma zaman gundurar ta yake. Ko da Umma ta lura, larrashinta ta yi haɗe da cewa in wata ya yi za ta saka ta, amma bacin wannan aikatau dole su nemi wani abin su yi saboda sai wata ya yi a ba su, kuma kafin haka za su iya buƙatar wani abu. Ga kuma school da ake son mayar da Riyanatu, don ma Zuwaira na ƙoƙari a kansu. To amma yau da gobe sai Allah.
Mom ce zaune kan kujera ta aza ƙafa ɗaya kan ɗaya, ga lemun kwali gabanta kan center table tana kurɓa, tana yatsuna, yayin da ta yi wani murmushi haɗe da kallon matar da ke zaune gefen ƙafafuwanta kan kafet ta ce, "To Harira kin ji dai dalilin kiranki, don Allah ki samo mai tsafta wacce za ta kular min da yaro amma ba mai surutu ba, kuma ba ni son babba. Na ba ki nan da kwana 2 don Allah ki kawo min ita mu yi magana, na sanar da ita aikinta. Amma ba ni son mai yawan magana da surutu gaskiya, saboda yarona ba ya son yawan magana. Sannan kuma ki kawo marar wayo saboda kin san ba ni son sa ido gaskiya. In har kika yi yadda nake so kina da kaso mai tsoka ke ma." Ajiyar zuciya Harira ta yi haɗe da cewa to ranki ya daɗe. Insha Allah za a samu daidai yadda kike so. Zan bincika daga yau zuwa gobe insha Allah. Kafin Mom ta yi magana Abdallah ya shigo falon da sallama. Sanye yake da suit farare, ya yi masifar kyau. Yayin da sallayar da ke tsakiyar goshinsa ta ƙara fitowa da kyansa. Ga sajensa ya sha gyara sai ƙamshi yake tashi a jikinsa. Tun kan ya ƙarasa isowa ƙamshinsa ya bayyana. Kamar kullum fuska a tamke ya zauna yana gaida Mom haɗe da cewa Harira ina yini. Baki washe ta amsa tana masa kirari. Yatsuna fuska ya miƙe tsaye da nufin barin falon. A daidai nan Zinat ta yi sallama suka yi four eyes da Abdallah. Taɓa baki ya haɗe da kau da kai. Hanyar da za ta sada sa da part ɗinsa ya yi. Mom ta yi saurin dakatar da shi gurin cewa haba my son, baƙuwa fa kai za ka tafi kuma. Cikin angry voice ya ce ba na son magana da kowa, saboda kaina na ciwo please mom, na fi son keɓantuwa. Bai jira amsar ta ba ya fice. Yayin da Mom ta sallami Harira ta fice. Bayan fitar Harira Mom ta dubi Zinat da ke kuka ta ce, O ni Hafsatu me zan gani haka? Saboda ɗa namiji kike kuka da hawaye? Gaskiya Zinat kin rako mata a duniya. Shi ya sa yake miki wulaƙancin da ya ga dama tunda ya lura da yadda kike son sa. To bari ki ji, shi namiji ba a masa haka. Sai ka ce ke ba renon Hajiya Kilima ba ce? To bari ki ji, daga yau ki riƙe ajinki. Kina abu kamar ba ki leƙa aji ba. Ai na riga na gaya masa ke ce zaɓinsa. Don haka ko zai mutu sai ya aure ki. Ki bari dai ki kammala karatunki tukun. Ajiyar zuciya Zinat ta yi ta ce, Allah Mom? Mom ta ce ƙwarai kuwa. Kin ga bayan kin aure sa sai mu san abin yi. Salamu alaikum, cewar Hafiz da ke ta sallama su Mom ba su ji ba. Da sauri Mom ta ɗago ta ga Hafiz ne. Kicin kicin ta yi da rai haɗe da amsawa fuska babu yabo babu fallasa. Bai damu ba da hakan saboda ya saba, kuma duk ya ji maganar su. Cikin tuhuma Mom ta ce, oh, wai tun ɗazu ne kake ta sallama ko yanzu? Murmushi ya ce, a'a, shigowa ta kenan, ina wuni Mom? Ya canza topic ɗin. Amsawa ta yi ba ta kalle sa ba. Ya dubi Zinat yana murmushi ya ce, madam ya kike? AK na nan? Mom ta karɓe zancen da cewa cikin ba da oda, eh, amma na hana kowa ganinsa yanzu. Murmushi Hafiz ya ce, to shi kenan Mom, na wuce. Ka gaida gida. Ya girgiza kai ya fice. Mom ta raka sa da harara, sannan suka ci gaba da fira da Zinat. Ɓangaren Harira kuwa tunani ta hau yi bayan ta bar gidan Hajiya Hafsatu, wato Mom, akan wata ta samo wa Mom 'yar aiki. Kwatsam Riyanatu ta faɗo mata a rai. A fili ta ce, to Allah ya sa uwarta ta amince, don na lura yarinyar akwai hankali da natsuwa. Ai tuni Harira ta nufi gidan Zuwaira mai abinci. Sallama ta yi a tsakar gida ta samu su Riyanatu da Fatima suna ta fira, yayin da Umma da Zuwaira ke ta aikin yin miyar abincin siyarwa. Gaisawa suka yi sannan Harira ta buƙaci su Riyanatu su ba su guri su yi magana. Babu musu su bar gurin. Sannan Harira ta fara duban Zuwaira ta ce, dama wata dama ce ta samu shi ne na ce bara na zo gurinku. Zuwaira ta ce, to muna jin ki. Harira ta ce, kin san Alhaji Kabir Girma? Zuwaira ta ce, ƙwarai kuwa. Harira ta kora musu bayani game da buƙatar Mom, sannan ta ce, to a ganina in har yarinyar nan za ta iya me zai hana mu je da ita, a gaya mata abin da za ta yi a biya ta, salin alin kuma. Abin da ya sa na ce haka gaskiya yaron kirki ne, babu wata matsala don ko magana ba ta dame sa ba, balle ya kalli mace. Shin ya kuka gani, don wallahi za ta samu albashi mai tsoka sosai. Zuwaira ta dubi Umma ta ce, to ya kika gani yanzu? Umma ta yi ajiyar zuciya ta ce, ta kalli Zuwaira, ki kira min Mariya a waya mu ji me za ta ce, in ta amince to ni ma na amince. Zuwaira ta ce to shi kenan. Nan ta kira lambar Gali ta sanar da shi tana son magana da Inna Mariya. Ya ce to bara ya kai mata wayar baya gida. Bai fi minti 3 ba ya yanke wayar ya kira. Umma ta ɗaga haɗe da yin sallama. Cikin murna suka gaisa da Inna Mariya ta tambaye su babu matsala dai ko? Umma ta ce i. Sannan ta sanar da ita maganar aikin da Riyanatu za ta je. Inna Mariya ta ce to ai babu matsala Bintu tunda ba ma aikatau ba ne, ɗan aiki ne ba wani ba. Amma gaskiya ki yi mata faɗa ta riƙe mutuncinta da kuma gaskiya. Duk da na san halin Riyanatu yarinya ce natsatstsa, amma ki tunatar da ita. Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Umma ta ce amin. Inna Mariya ta ce dama kuwa gobe nake so zan turo Gali ya kawo miki kuɗin tumakinki 15,000. Kun yi amfani da su sannan ki siya wa Riyanatu 'yan kaya tunda an ce gidan masu hali ne. Umma ta ce to Allah ya kawo su lafiya. Inna Mariya ta ce amin. Wai kin san bayan tafiyar ku kuwa yadda Iro da Baffan Riyanatu Sule suka tashi hankalinsu? Sai da na je har gida na musu bayani tukun hankalinsu ya kwanta. Kuma Iro ya ce insha Allah zai zo ya riƙa duba ku tunda ya rasa Yaya Hajara, ke ma ba zai yi sakaci ya rasa ki ba. Hawaye ya zubo wa Umma saboda jin an ambaci Hajara 'yar uwarta, wadda bata san a raye take ko a mace ba. Cikin jan majina ta ce to na gode sosai, a gaishe da su. Ko da Inna Mariya ta ji muryar Umma ta san kuka ta yi, saboda jin sunan Hajara. Nan suka yi sallama. Zuwaira ta yi ajiyar zuciya saboda ganin Umma na goge hawaye ta ce, ki yi haƙuri duk da ban san me yasa kike kuka ba, amma ya kuka yi da ita? Umma ta ce babu matsala duk mun amince. Sannan ta dubi Harira da ke kallon su tana washe baki. Jin sun amince ta ce, to yaushe za ta fara ne? Harira ta ce i yanzu gobe zan zo mu je gidan za a sanar da ita aikinta da lokacin zuwa da albashinta, sannan a faɗi ranar da za ta fara. Umma ta ce to Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Zuwaira ta ce amin.
Sannan suka yi sallama da Harira. Umma ta ƙwala wa Riyanatu kira, da sauri ta fito daga falon Mama Zuwaira. Kallonta ta yi haɗe da kiran sunanta. Hakan ya sa Riyanatu gane cewa maganar da Umma za ta mata mai muhimmanci ce, sai ta amsa a natse sannan Umma ta mata bayanin komai game da aikin da za ta fara. A tsorace cikin jin faɗuwar gaba ta ce, "Aiki kuma Umma? Sannan namiji wanda ban san halinsa ba, ni dai gaskiya." Sai kuma ta yi shiru. Murmushi Umma ta yi saboda ta san abin da Riyanatu ke son faɗa, bai wuce ta ce tana jin tsoro ba, saboda abin da Yarima Hamza ya so yi mata. A hankali Umma ta ce, "Duk abin da za ki yi a rayuwa ki yi da zuciya ɗaya, sannan kada ki saka zargi a ranki ko zato, saboda mafi akasarin zato ƙarya ne Riyanatu, kuma ba duka aka zama ɗaya ba. Duk lalacewar duniya da mutane ba za a rasa mutanen kirki ba, saboda ni ina ji a jikina wannan aikin da za ki yi alkhairi ne, ko yanzu ko nan gaba. Sannan kuma ba wai ina nufin ki dawwama da yin sa ba, a'a, insha Allah abin da kika samu in kin yi 'yan watanni da shi za mu nemi wata sana'ar, ki bar aikin insha Allah." Ajiyar zuciya Riyanatu ta yi saboda ta gamsu da zancen Ummanta, sannan kuma Mama Zuwaira ta ƙara mata nasiha. Washegari Harira ta kira Hajiya Hafsa ta sanar da ita anjima suna nan tafe da yarinyar. Mom ta ce to, suka yi sallama. Sannan ta kira Abdallah ta ji wayarsa busy. Sai bayan kusan minti 25 ta kira sa ta ce ya zo falonta yanzu, kasancewar yana gida. Sallama ya haɗe da zama kusa da ita. Ya riƙe hannunta yana murmushi haɗe da cewa, "My sweet mom, ga ni." Fuska babu walwala ta ce, "My son, da wa kake waya? Na ji wayarka busy." Murmushi ya yi ya ce, "Wallahi Mom, Abba ne, gaskiya Abba ya dawo haka nan cikin familinsa." Yatsuna fuska ta yi haɗe da cewa, "Da Allah rufe man baki, tun da ga ni ai ba wani abu ba ne ba ko?" Shiru Abdallah ya yi yana mamakin halin Mom. Katse ta ta yi da cewa, "Yau my son, ka ga yau Friday ko? To insha Allah mai kula da kai daga Monday za ta fara aikinta. Yau ma za a kawo ta mu yi magana." Fuska babu yabo babu fallasa ya ce ok, haɗe da tashi da nufin tafiya. Mom ta ce, "Sai ina kuma?" Ya ce, "Zan je gun Hafiz ne." "Yauwa Mom, jiya me yasa kika hana shi shiga guna please?" Ya maraice fuska. Fuska ɗaure ta ce, "To ubana ƙarata ya kai gunka ne ka hukunta ni ko me? To na hana saboda na isa ne." Cikin girmamawa Abdallah ya langaɓa kai ya ce, "Ki yi haƙuri Mom, ban san magana ta za ta ɓata miki rai ba." Ya faɗa haɗe da dawowa ya aza kansa a kan cinyarta. Shafa kansa ta yi ta ce, "Shi kenan my son, na haƙura. Amma ka daina faɗa wa Hafiz sirrinka ka ji?" Abdallah ya ce to. Sannan suka ci gaba da fira. Da misalin ƙarfe 2:30 mai adaidaita ya sauke Harira da Riyanatu a ƙofar gidan Alhaji Kabir Girma. Bayan sun sallame sa suka nufi ƙaton gate ɗin gidan da Riyanatu ta shagala da kallo. Wani gefe na zuciyarta na jin faɗuwar gaba haɗe da tsoro. Gateman ne ya zo ya buɗe ƙaramar ƙofar shiga. Ko da ya ga Harira babu musu ya ba su hanya, saboda ya san ta ta saba zuwa gidan. Harira ta kalli Riyanatu ta ce, "To 'yan nan ki kama kanki kin ji ko? Kada ki nuna kina da wayo kin ji?" Riyanatu ta ce to, haɗe da mamakin mai yasa Harira ta ce haka. Tafiya suka yi mai ɗan nisa, yayin da Riyanatu ke yaba kyawun gidan a zuciyarta, har suka iso ƙofar da za ta sada ka da babban falon gidan. Sallama suka yi kafin su shige ciki. Babu abin da ke tashi a falon sai ƙamshin room freshener da turarukan wuta sai sanyin AC. Masu aiki ne ke ta kaiwa da kawowa, su suka amsa sallamarsu. Sannan bayan sun gaisa Harira ta buƙaci su yi mata magana da Hajiya. Sun kai kusan minti 20 zaune har zaman ya ishi Riyanatu. Ta kuma tabbatar matar gidan ba ta san darajar baƙo ba. Maganar Mom ce da ƙamshin turarenta ya dawo da ita tunaninta. Ɗago kanta da sauri ta yi, suka yi four eyes da Mom, su duka a tare gabansu ya faɗi, yayin da Riyanatu ta sunkuyar da kanta ƙasa. Cikin yatsuna haɗe da izza Mom ta ce, "Wannan ita ce yarinyar?" Ta faɗa cikin gadara fuska babu walwala, yayin da wani ɓangaren zuciyarta ta tsorata da kyawun yarinyar. Harira ta ce, "I." Riyanatu ta yi saurin duƙawa ta ce, "Hajiya ina wuni?" "Lafiya," ta amsa a taƙaice haɗe da cewa, "To da farko dai ina son ki buɗe kunnenki ki ji ni da kyau game da aikin da za ki yi." Cikin girmamawa Riyanatu ta ce to. Mom ta ce, "Da farko dai ranar Litinin za ki fara aikinki. Ki tabbata ƙarfe 7 na safe ta miki a gidan nan, saboda my son ƙarfe 8 na safe yake tashi. To kafin ya tashi kin gyara masa falon, sai ki wanke masa toilet kin haɗa masa ruwan wanka. In ya shiga wanka ki gyara bedroom ɗinsa kafin ki je kicin gun Kuku ki karɓo masa breakfast nasa, ki yi serving nasa.
Sannan ki gyara wurin da kuma sake gyara bedroom nasa, saboda ba ya son ƙazanta, shi mai tsafta ne sosai. Don in har ba ki da tsafta za ku ɓata da shi gaskiya. Duk in kika gama zuwa ƙarfe 9 za ki iya tafiya, musamman in kina makaranta. Sai ƙarfe 2 kuma ki dawo, saboda 2:30 yake shigowa ya yi wanka ya ci abinci. Za ki ci gaba da kulawa da shi har ƙarfe 4, saboda yana fita kin ga in kina Islamiyya sai ki je. Daga nan ki wuce gida sai wata safiyar. Daga ƙarshe my son ba ya son surutu haɗe da shishshigi, ni ma haka. Sannan ban haɗa ɗana da kowa ba, muddin kika ɓata masa rai zan hukunta ki na kuma kore ki. Sannan kada ki yi zaton ɗana mutumin banza ne ki ce za ki ja ra'ayinsa da kyawunki, to ba haka Abdallah yake ba. Na sake gaya miki ki kular min da yaro kada ki ɓata masa rai. Jikin Riyanatu ya yi sanyi, jiki babu lakka ta ce, to insha Allahu zan kiyaye. Harira ta ce, ai Hajiya ba ta da matsala yarinyar nan. Ban tambaye ki ba, Mom ta katse Harira, haɗe da zuge jaka ta fito da kuɗi ta miƙa wa Harira. Sannan ta ce albashinta a wata 30,000 ne, sai Monday ɗin. Harira ta karɓa sannan ta yi godiya sannan ta ce ai Hajiya an yi hutun boko, ita kuma sai Islamiyya take. Mom ta ce babu damuwa, akwai Islamiyya farkon layin nan, zan ma Ya'u direba magana a siya mata fam in ta zo sai ta riƙa zuwa. Godiya su Riyanatu da Harira suka yi kafin su yi sallama su fice. Mom ta bi bayansu da harara. Ko da suka fita a daidaita sahu suka hau. Har gida Harira ta raka Riyanatu ta masu Umma bayanin komai, da irin aikin da Riyanatu za ta yi da albashinta da saka ta Islamiyya. Duk sun ji daɗi sosai. Sannan Harira ta dubi Zuwaira ta ce, amma ina ganin kafin Monday ɗin ya kamata a koya mata kamar wanke bayi da yadda ake haɗa ruwan wanka da turare ɗaki da su mopping da sauransu, duk da na san za ta iya, amma gara a ƙara nuna mata gudun kuskure. Zuwaira ta ce to shi kenan, zan saka Fatima su je gidan su Yusra ƙawarta, tunda su ma masu hali ne sai ta ƙara ganin yadda ake amfani da komai. Harira ta ce to, sannan suka yi sallama. A cikin kwanaki 2 Riyanatu ta koyi duk abin da ake son ta koya, yayin da Riyanatu ke ta famar yaya za ta kasance da ita gobe Monday a gidan aikinta. Monday. Tun gurin ƙarfe 6:30 Riyanatu ta shirya cikin doguwar riga baƙa 'yar kanti. Ta saka hijab fara, babu wata kwalliyar da ta yi, daga powder sai kwalli ta shafa. Suka yi sallama da Umma da su Fatima da ke mata fatan alkhairi, ita da Mama Zuwaira. A daidaita ta hau ya aje ta a unguwar Nasarawa GRA. Bayan ta sallame su ta shiga ciki, kasancewar gateman ya san da zuwanta. Waiting parlour gidan ta nufa gabanta na mugun faɗuwa. Ta samu Mom da 'yan aiki, har ƙasa ta tsugunna ta gaishe da Mom. Ta amsa fuska a tamke. Yayin da ta saka Ladidi ɗaya daga cikin masu aiki ta nuna wa Riyanatu part ɗin Abdallah. Suna zuwa ƙofar shiga part ɗin Ladidi ta juya ta tafi. Wani mugun tsoro ne fal a ranta, amma sai ta yi jarumta haɗe da yin addu'a a zuciyarta kafin ta murɗe ƙofar ta yi sallama. Babu kowa a falon. Tasbihi Riyanatu ta yi da ganin wannan ƙayataccen falon a zuciyarta. Ko'ina ƙal amma wai nan sai an gyara, sai ƙamshi ke tashi na room freshener a ciki. Ƙofar da ke cikin falon ta kalla, hakan ya nuna mata nan ne bedroom ɗin. Tsintsiyar da ta shigo da ita haɗe da mofa da wani towel ta saka ta fara gyaran falon haɗe da karkaɗe kujerun da kayan kallo, sannan ta yi mopping. Ta duba ta ga komai ya yi daidai. Sannan ta nufi ƙofar bedroom gabanta na dukan tara-tara. Ta yi knocking ya fi sau uku shiru. Hakan ya sa ta murɗe ƙofar ta shiga ciki a hankali haɗe da yin sallama, amma shiru. Bed ɗin ta saci kallo ta hango mutum kwance a tsakiyar, ya rufe jikinsa da alama bacci yake yi. Ƙofar da ke da kafet ta kalla, ganin har da slippers a kan kafet ɗin haka ya tabbatar mata da nan ne toilet. Addu'a ta yi ta shige ciki, sai zare ido take saboda a tsorace take, sai da ta ƙare wa toilet ɗin kallo tukun sannan ta fara aikinta. A zuciyarta tana mamakin wai bayi ne wannan aka zuba wa kayan alatu haka, tamkar ba za a mutu ba. Lallai mutumin nan ɗan gata ne, sannan akwai muguwar tsafta gaskiya. Da wannan tunanin ta gyara toilet ɗin ƙal har tiles ɗin jikin bango sai da ta wanke, sannan ta wanke hannunta ta fito. Tana fitowa ta ga mutum tsaye gaban mirror daga shi sai towel iya gwiwa, da alama wanka zai shiga, ya ba da baya. Hakan ya sa ba ta ga fuskarsa ba. Ta tsorata ainun ta kuma razana saboda ba ta taɓa ganin namiji haka ba. Da sauri ta ɗauke kanta haɗe da cewa, ranka ya daɗe ina kwana? Har sau biyu jin ya yi mata banza sai ta nufi gurin bed don ta gyara. Shi kuwa Abdallah uffam bai ce ba kuma bai kalle ta ba ya wuce toilet ya rufe. Ƙarar rufe ƙofar ya ankarar da ita baya cikin room ɗin. Ajiyar zuciya ta yi a zuciyarta ta ce, oh ikon Allah, lallai mutumin nan bai san darajar ɗan adam ba.
Cikin minti 25 ta yi wa bedroom ɗin fes. Ta duba kan mirror ta ɗauki air freshener ta feshe ko'ina har da falon. Tuni guri ya kaure da ƙamshi. Bedroom ɗin ta koma ta ajiye air freshener ɗin. Sannan ta duba wardrobe ɗin hagu, cikin sa'a ta ga bedsheet. Da sauri ta ɗauka ta canza saboda Fatima ta ba ta shawarar ta riƙa canzawa tunda an ce shi mai tsafta ne. Wayoyinsa da ta aza kan mirror ta je da nufin ta ɗauka ta mayar masa kan bed inda ta gani. A daidai nan ta ji motsin zai fito. Da sauri ta janye hannunta ta nufi ƙofar fita daga bedroom ɗin. "Waye zai fito miki da kayan da zan saka?" Ya faɗa cikin husky voice, tamkar ba shi ya yi maganar ba. Cak ta tsaya haɗe da juyowa suka yi four eyes da shi. "Masha Allah," ta ce a zuciyarta saboda ganin baiwar halitta a gunsa. Ta yi mamakin jin ya yi Hausa. Da bai yi magana ba sai ta ce Balarabe ne ba ya jin Hausa. Tsakin da ya ja ne ya sa ta janye idanuwanta daga barin kallonsa. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.